Waye rabin jiki?
Rabin jikina ne.
Waye rabin jikinki?
Baki san shi ba.
Ban fa san shi ba kika ce.
Eh.
To me yasa ba zan san shi ba?
Baki bani wayan ba kuma har ya katse.
Ba fa zan baki ki ɗauka ba.
Saboda?
Sai kin gaya min ko waye shi.
Bari na kira shi. Mun gama zan faɗa miki ko waye.
Sai kin gaya min waye.
Kinga, na ce zan gaya miki ko ma wane ne. Kawai ki bani, in na gama wayan zan gaya miki.
A ina yake?
A garin nan yake.
Ina son ki yi min cikakken bayani a kansa.
Kinga, dan Allah kawai mu bar wannan maganan, ki bani wayan.
Ba zan baki ba fa, har sai kin gaya min waye wannan rabin jikin.
Allah zan gaya miki.
Irin wannan rayuwar da kike za ta lalata miki aure.
Abin da ke tunani fa ba shi ba ne.
Ƙarya kike, to ko waye wannan rabin jikin naki ba mutumin kirki ba ne, lalle sai na san waye shi. Tunda ba za ki gaya min ba, bari in ɗaga shi ya faɗa min waye shi.
A'a, dan Allah kar ki ɗaga. Na ce miki in na gama zan gaya miki ko waye.
Ai da baki ɗaga wayan nan ba na shirya kiran ki ne sau 1000 Siyama.
Da gaske?
Da baki ɗaga ba, da kin tabbatar da haka.
Ko?
Ina kika shiga ne wai?
Ina kicin fa, wayan kuma na ɗaki.
Okay.
Ka san wani abu?
A'a.
Wayar fa na hannun Hannatu sanda ka kira.
Da gaske Siyama?
Wallahi.
Ki ce dara ta kusa ta ci gida.
Ka bari kawai, sosai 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 kuwa.
Kin ga amfanin canja layin da ne?
Lallai yau kam na gani.
Da a ce da main layi na na kira ki, da tuni asirin mu ya tonu.
Ba fa sai ka ce min kai matsoraci ba ne. Ni na jima da sanin cewa kai matsoraci ne.
Siyama kenan. Ai idan ina da tsoro, ke ma kin sani domin ke ya kamata ki ba wani labari wane ne Aliyu.
Na sani mana. Kuma zan iya ba da labarin cewa kai matsoraci ne a ko'ina.
Siyama kenan. Ai kin san da ina da tsoro da ban kasance da ke ba a cikin gidana, a kuma ɗakina.
Wannan ma tare da taimako na hakan ta kasance. Dan inda ban jajirce ba hakan ma ba za ta faru ba.
Ke kin sani.
Na sani mana, tunda baka iya 10 minutes a tare da ni ba.
Siyama kina ina yanzu?
Kana falo fa.
Abokina an kusa kwaɓa.
Kamar ya?
Kai, da matata ce ta ɗaga wayan nan Bashir, da kwaɓa ta yau ta yi ruwa.
Ta ɗaga ta ce maka me?
Kai, oh my God, Siyama tana da problem.
Wani irin problem?
Ai Bashir da ta ajiye waya a ɗaki.
To banda abinka ya kake so ta yi?
Ai Bashir kamata ya ce tana tare da wayar, saboda irin wannan ta je ta ajiye waya a ɗaki. Ɗaki ba nata ba.
Kaga, ni yaushe za ka garan fasin ne?
Me za ka yi da ita?
To kai me kake da ita?
Ai baka bani amsa ba.
Abin da kake da ita, ni ma shi zan yi.
Look Bashir, yarinyar nan ba haka take ba. Kada kai mata mummunar fassara fa.
Ƙarya ne, wallahi daga jin murya wannan yarinya, kai ka san kaya ce.
Bashir, ba fa ta san komai ba. Ya kamata ka yadda da ni.
Kaga, ni fa wannan yarinya ta san komai. Don haka ni fa ba zan yarda da kai ba.
Bashir tsakaninmu ni da kai babu haka mana.
Kaga, ni fa wannan yarinya ta san komai. Don haka ni fa ba zan yarda da kai ba.
Saboda me?
Gashi yau mun fara Aliyu, akwai abin da baka sani ba. Ba a kishin mace irin wannan. Idan ka hana ta ta kula ni, a banza za ta je ta kula wani.
Inya kuwa Bashir?
Kai ma fa ba kai kaɗai take kula ba. Irin wayannan yaran fa ba cika gane su aka yi ba. Kawai ka yi abin da za ka yi kawai ni ka miƙa min in ɗora daga inda ka tsaya.
Shikenan Bashir, za mu yi magana, bari ni na huce.
Ok, shikenan. Ni bari in wuce. Sai mun yi magana.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Yaya. Yaya.
Na Maryam.
Ba dai magana aurenka ce ta saka cikin wannan halin ba.
Maryam ita ce.
Yaya, kakka bari wannan matsalar ta jefa ka cikin garari.
Maryam, in dai garari ne na daɗe da shiga garari, sai dai a tara abin da zai zo gaba.
Yaya, kai fa ba yaro ba ne da za a tsaya ana gaya maka abin da ya dace da wanda bai dace.
In har na rasa auren Hasina, gaskiya zan shiga wani hali da ba lallai ba ne in gane abin da ya dace da wanda bai dace ba.
Ni fa ban ga wata hanya da ta rage da zai sa mama ta amince da wannan auren ba.
Maryam, babu wata hanya da zan iya canza. Ni Hasina ita kaɗai ce hanyata.
Idan kai haka ina ganin kamar baka yi wa kanka adalci ba.
Maryam, babu wata hanya da zaki ƙoƙarin ki bi don ki fahimtar da Umma ta amince da auren mu?
Yana da kyau ka saba wa kanka abin da ya zama maka dole.
Maryam, ni babu abin da ya zame min dole.
Ka yi haƙuri, saboda shi ne abin da ya dace da kai.
Maryam, haƙuri fa kika ce.
Sosai. Akwai abin da ya rage bayan haƙuri?
Gaskiya, Maryam, wannan abun baya cikin abubuwan da ya zame min dole.
To yanzu me kake tunanin yi wanda kake ganin zai sa Umma ta yarda da buƙatarka?
Ina tunanin abubuwan da za su sa in yi nasara tare da taimakonki.
Ni da me zan iya taimaka maka?
Maryam, kina da tabbacin ku kaɗai ne ƙannena, daga ke sai yayarki Asiya. Amma yanzu babu wanda za su iya taimaka min face ku. Amma kiya kike gani yadda za in samu taimako mu shawo kan Umma? Na san babu abin da ba za ki iya yi ba a kaina. Za ki iya sadaukar da rayuwarki da farin cikinki a kaina. Ban taɓa yin da na sani ba da kasancewarki ‘yar uwata. Dan Allah dan Annabi ke ma ki san yadda za ki taya ni ganin Umma ta amince da wannan buƙatar tawa.
Insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙari.
Amma baki gaya min da wa kike waya ba.
Wani friend ɗina ne ya kira ni.
Siyama, kina da hankali kuwa?
Me ya faru kuma?
Wa ya baki daman yin ƙawance da namiji?
Ni a ganina ba kaman ba wani laifi ba ne da na yi abokantaka da namiji.
To ya kamata ki koma makaranta su goge miki wannan duhun jahilcin da yake ƙwaƙwalwanki.
Kin ga, karfa ki wani faki, kawai ki fito kanki tsaye ki ci min mutunci kuma ki zage ni.
Ba cin mutunci ba ne, haramun ne ƙawance tsakanin mace da namiji. Addininmu ya hana, al'adarmu ma ya hana.
To na ji, sai an jima.
Siyama, waye kika kawo cikin gidan nan kuka kwanta a kan gadona?
Ba kowa. Wani abu kika gani?
To amma ya aka yi na ga gadon kamar an yi wasan yara a kai?
Ni ne na kwanta a kai na huta.
Siyama, ƙarya kike yi, ƙwara ki faɗa min gaskiya, waye kika kawo min cikin gida har kan gadona?
Ya fa kamata ki dinga aiki da hankali.
Ai na fi ki yin aiki da hankali.
Inda kina aiki da hankali, da ba za ki ce na kawo wani cikin ɗakin ki ba.
Na san halinki, ai aikata wannan ba komai ba ne a wajenki.
Hannatu kenan. To in ban da ke, ta ya zan kawo wani cikin ɗakin ki? Bacin fa na san fitan da kika yi ba fa daɗewa zaki ba.
Ai ba haka na fita na bar ɗakina ba. Ya za a yi na dawo na gan shi a hargitse, ba zan tuhume ki ba.
Na gaya miki fa ni na kwanta a kai. Dan dalilin baccin da na nema ya sa ni ban ƙarasa girki ba, ko kin manta kin bar min girki.
Ni dai duk abin da kika faɗa min ba zan yarda ba. Na san halinki, amma kawai ki je ki. Ki gaida inna.
Inna kin ƙoshi ne?
Azumi.
Na'am.
Wallahi na gaya miki ba na son shinkafa. Ni na ɗauka tuwon dawa kika yi min miyar kuka. Kin ga ne wannan abinci ba fa son shi nake yi ba wallahi.
Tuwon dawa inna, ni kin sani gaskiya ni ba son tuwon dawan nan nake yi ba.
Azumi.
Na'am.
Ha. Ba fa dan zaki ta zama fa a gida ba fa. Gidan fa wani zaki tafi azumi. Idan kika auri wanda kuma baya cin irin wannan abincin fa, sai tuwon yake so. Azumi. Ki gyara halin ki kin ji? Wallahi.
Me kuma na yi inna?
A'a, yau me ma baki ba. A ce mutum wai bai iya girki ba, haka zaki tafi gidan miji. Baki iya dafa komai ba sai dai shinkafa. Shinkafa dai shinkafa azumi. To ni ba zan ci ba gaskiya na ƙoshi. Haka zan kwana yau.
Inna yanzu dai ki yi haƙuri. Ni gashi nan Malu kuma ne ma ya kira ni a waya.
Ha?
Lukman ya kira ni a waya. Ina jin ya zo ne.
To.
To yanzu dai kin ƙoshi da abincin ko?
Yo ba dole nan ƙoshi ba. Ya zan yi?
Ko in siyo ko in taho miki da lemu in zan dawo.
Eh, amma za ki taho ko? Ki taho mun da fa kola ake cewa ko? Fa kola.
Ina an san kwaɗayi. Pop cola.
Eh, akwai daɗi.
To mu je in kai.
To, ki ja ni mana a hankali.
Eh, ina ƙofar gida. Ki gyara min hanyar don ba na son gargada. Eh, ba kowa a ƙofar gidanku. Ok, sai kin fito. Sharp sharp fa.
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri ya kasance, doka ta kazance.
Wallahi na kai motan gurin kawosh ne, ana wanke ta ne.
To shikenan mu shiga ciki.
To kaka fa?
Kaka na kai ta ɗaki.
Wow, kin san aikin fa.
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri ya kasance, doka ta kazance. Sammatsi sai a sanya a tantance.
Waye a nan?
Ina ni ce?
Au, Azumi.
Na zan dan kawar da bokiti ne zan shiga bayi.
To.
Amince ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce. Tarko in ya ƙwace ƙauna sai a zauce. Tashin hankali ashe ba a sauya masa zance.
Da ka kai rashe rashe nan fa ba gidanka ba ne?
Siyama kenan, ba kin je gidana ba kuma kin shiga ɗakina. Ai wannan ɗakin naki sai ka ce a kurkin kaji.
To me bambancin kuma ɗaki da keji?
Ba kin je gidana ba kuma kin shiga ɗakin? Ai ke kamata ki bambance Siyama.
To idan ɗakin ka ne mai daɗi, ka je ka kwanta kai kaɗai mana.
Ke ma yanzu gorin zaki wuni kenan.
To ai kai ne da wani zance. Idan fa na juya ma baya, wallahi sai ka fi ni shiga uku.
Akan me? Duk 'yan matan garin nan ga suna riɗa-riɗa suna yawo a garin nan, kake manta fa ina da aure. Kin ga ai da bambanci.
To ko na barka ne ka je ka gwada ko kuma ka tafi ɗakin taka matar.
Kin ga da Allah ba wannan zancen. A wuce gurin kawai.
Ka san Hannatu ta kusa gano mu?
Garin yaya kuma?
Ka san mantawa ne ban gyara gado ba?
Kab Allah ya kiyaye. Yanzu da me za mu fara ne?
Maganar auren mu.
Aure kuma?
Eh mana, kana mamaki ne?
Ah, to ai Siyama abin ne ni na sani a shari'ance ko sakin Hannatu ne fa babu dama na aure ki. Ban ki ba, ba fata nake ba, Allah kuma ya kiyaye sau 1,000,000,000 Hannatu ta rasu. Shine nake da damar da zan iya auren ki.
Yanzu kenan kana nufin na ci gaba da wahalta ma ba ni da makoma kuma aurenka kenan?
A'a. Gashi kuwa makomar kina samun ta a yanzu ba makomar na zo na baki ba.
Kaga yanzu tana da ciki, da za ta mutu shi kenan.
Da Allah a bar wannan magana ai wani abu. Yanzu dai ai abin da yake gaban mu kawai.
Allah ko?
Ma. Dan Allah idan ba damuwa ina so mu yi wata magana.
To Maryam ina jin ki, wace damuwa ba damuwa.
Dama akan magana auren yaya.
To.
Mutum da baya son yarinyar nan me zai hana abin magana auren nan?
Ashe ba ki da hankali ke ma? Kawai ke ma lissafin ki irin nashi ne kenan. Kina nuna min cewa kina bayan dan uwanki. Haka ne. To ba za a fasa ba. Yawa dan mu ba ƙananan mutane ba ne. Da za a je a gama magana ta girma da arziki yanzu a zo a ce an janye.
Kuma ba haka ba ne. Gani ne da a zo a yi abin da za a dawo ana da na sani gwara tun farko ma ba a yi ba.
To na fahimci dai kina goyon bayan dan uwanki kenan ko?
Kuma ba goyon bayansa nake ba. Matsalolin da za su faru bayan auren shi ya kamata a duba.
To wanda kike wannan maganar ma? Yanzu da wani ido za mu doshi iyayen yarinyar nan mu ce musu an fasa maganar auren nan?
Zargin ta fa ake da bin maza. Kuma kin ga aure ai ba zai yi ba ana zargi.
Ƙarya ne, sharri ne. Sharrin shi ne. Kun kullo wata kullalliyar ya turo min ki. To ba zai yiwu ba. Ba kuma za a fasa ba. Kuma kar kowa ya sake talata da wannan zancen. Kin ji na gaya miki. Ai shi yasa nake jin daɗin Asiya. Da ita ce ba za ta kawo wannan maganar ba. Duk abin da nake so za ta taya ni son sa. Amma da yake ke ce kun haɗa kai da ɗan uwanki za ku zo ku Ku lulluɓa akuya da fatar kura. Ba za kuma a fasa ba. Yawwa. Lukman, ka san abin da ya sa na kirawo ka nan?
Umma. A'a.
Kada ka yi yunƙurin ɓata yarinyar nan suna da cewa tana bin maza. Ka tuna fa in ka ɓata mata suna Allah yana kallon ka. Kuma zai iya kama ka da laifi. Dan baka ƙaunarta yanzu ka ɓata mata suna ta wannan hanya.
Na sani Umma. Umma ban soke magana aure na da ita ba sai da na tabbatar da abin nan.
Ka tabbatar gani kai da idonka?
Ban gani da idona ba. Amma abokina ne amini na tabbatar min ya ganta da saurayi.
To, shikenan ka je da safe za mu yi magana.
To shikenan Umma, tashi lafiya.
Lukman.
Na Umma.
Ka ce ba za ka auri Siyama ba sai dai Hasina.
Umma, hakan shi ya fi zama alkhairi a tattare da ni Umma.
To hujjojin da ka bani daren jiya ban gamsu da su ba.
Umma, wallahi tallahi Umma da gaske nake, dan Allah dan Annabi Umma ki taimaka min.
To shikenan. Na ji, na amince ka auri Hasina, amma fa ba da yawuna ba kuma babu ruwana, kuma babu hannuna a ciki. Don haka duk abin da ka gani kai sai ta shafa.
Umma, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri Umma.
Ai iya maganar kenan. Ka je ka yi abin da ka ga dama amma ni babu yawuna kuma ba don raina na so ba. Dan kar ka ce ban baka abu da ba. Yawwa. Da manyan baki nake gaya maka wannan zancen.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance.
Hasina ne, ya aka yi wata Hasina tsakwana bazawara.
Duniya ce yarda.
Haba, ya tun ɗazu kuma ina ta jiran ka shiru.
Yanzu dai da farko nuna min ina ne gabas.
Fassara ce, tarko in ya
Allah, Allah na gode maka. Allah na gode maka. Allah na gode maka.
Me ya faru?
Albishirinki.
Goro.
Umma ta amince da aurenmu.
Wow, kai amma na ji daɗi. Kai amma na ji daɗi.
Duk yanda kika ji daɗi ba ki kai ni ba.
To yanzu ta ina za mu fara?
Ta yanda za a ɗaura mana aure kawai a kai min ke ɗakina.
Abin da naɗe ina ta tunani ke nima a zuciyana. Yanzu kawai idan aka ɗaura min aure kawai can gidana za mu je mu zauna. Kaga shi kenan ka huta haya.
Gaskiya ne, wannan shawara ce mai kyau. Shi sa nake son ki sosai 100%. Amma kawai abin da za a yi next week in ya so sai a ɗaura mana auren kawai.
Allah ya Insha Allah, Allah ya kan da lafiya.
Ko? Baby baby.
Amana dai guda ce, wasu sun makance.
Alhamdulillah Allah na gode maka, Allah ka ƙarawa annabi daraja. Kai yau ina cikin farin ciki.
Hasina, yau na ganki cikin farin ciki.
Na'am mama.
Sai a ce wacce aka biya Makka.
Kai ai dole ki ga Ai dole ki ganna cikin farin ciki mama. Lukman ne ya zo ya ce mu iyayen shi sun yadda.
Alhamdulillah.
Kin ga daman ya ce ba zai wuce sati ɗaya ba za a ɗaura.
Kai, dama kuma na gaya miki kin ga ba biki za a yi ba. Kawai ɗaura aure za a yi ki tare.
Shikenan. Kai.
Yanzu zan je in samu ƙanin mahaifinki.
To shikenan.
Sai in gaya masa.
To shikenan. Kai na ji daɗi kai.
Kai, alhamdulillah.
Ido ba.
Yana da kyau fa kar ku manta sati ɗaya ne ya rage aure na da Hasina.
Haka ne.
Ka gane ni? Kada ku manta kafin kati ya fito ƙara in ƙara jaddada muku.
Kai dai ta tabbata sai ka auren kwaɗayi da son zuciya.
Haba Nura, wannan maganar da kake yi fa gaskiya bai kamata ba, wannan maganar yawa ne wallahi.
Ba wani maganar yawa. Idan kai ka kasa gaya masa gaskiya, mu ba za mu fasa gaya masa ba, saboda ba tsoronsa muke ji ba.
Dakata Nura, menene abun tsoro a wannan maganar?
Kaga Usman, ƙyale shi duk abin da zai je ya je, babu abin da ka isa kai, dalla rabu da shi dalla.
Tunda ka bi kuɗi, ai dole ka ce haka.
To kai ka bi kuɗin mana, ai ba kowa ba ne yake da nasarar da za a so shi saboda kuɗi. A ɗauri kashi ko a ɓata igiya, saboda na yi nasara ne kake bakin ciki.
Allah ya raba mu da irin wannan auren. Ai mu ƴan halal ne, kuma a komai sai mun nuna halacci.
Nura, ya isa, ya isa wannan maganar. Wannan maganar da kake yi kwata-kwata bata dace ba. Bai kamata ka dinga faɗin wannan maganganun ba.
Kaga, ƙyale shi, babu wani abu da yake a cikin ransa face bakin ciki, kuma ba yanda zai dole ya ƙyale ni, ko ba haka ba, kuma a haka za ka ƙare.
Me za a bakin ciki? Auren son zuciyar?
Lukman, mu tafi.
Haba Umma, ya za ki sa damuwa haka a ranki? Akan me?
Wallahi abin da Lukman yayi ne bai kyauta min ba.
Dan Allah Umma, kar ki bari wannan magana ta zo ta sa miki wata damuwa.
Ai ni ban taɓa yin ladama da da na sani akan magana auren Lukman ba sai wannan kala. Da na san haka Lukman zai mun, wallahi da ban shiga zancen nan ba.
Umma, dan Allah kar ki mummunan baki akan magana auren nan.
A'a, ni ba zan masa mummunan baki ba, amma na kuma dai zan gaya masa babu ruwana. Domin wallahi na ji haushin shiga sabgar shi. Da na san dai haka zai yi kan da ban shiga maganar ba. Wallahi.
Amma Umma, gaskiya ban ji daɗin wannan furucin naki ba. Saboda ki sani idan kika kyamaci wannan auren nashi, shi ma ba zai taɓa jin daɗin shi ba.
To, ai ni ba kyamata ne ba. Abin ne ya wuce sani na da tunanina. A ce yaro ya kafe kana ba shi shawara in kai nan yayi nan. To tunda ba zai ɗauki magana ta mai amfanin shiga sabgar shi. Ni dai zan gaya masa babu hannuna a ciki. Amma ban masa mugun baki ba, Allah ya shirye shi.
Amma dan Allah ki ƙara haƙuri.
A haƙuri fa ya zama dole tunda na riga na haifa. Ni da ba ciki zan mai da shi ba. Ai ya riga ya zo ba zai koma ba. Sai dai kawai Allah ya shirya.
Umma. Umma.
Lukman.
Ni zan tafi Umma.
To Lukman shikenan. An ɗaura maka aure da zaɓinka. Kana farin ciki ina baƙin ciki. Kana murna ina kuka. Kana doki ina cikin ƙunci. Don haka ina so ka sani. Duk abin da ka je ka gani babu ruwana. Domin zaɓinka ne kuma ra'ayinka ne shirinka ne. Wannan shi ne abin da zan gaya ma.
Umma, dan Allah dan Annabi ki daina faɗar haka.
Lukman, ba mugun furuci zan ma ba, kuma ba mugun abu na faɗa a kanka ba. Amma ka tashi ka tafi.
Umma dan Allah ki haƙuri kar ki mun baki.
Ai ba zan maka baki ba. In na maka baki ai sai ka fi haka lalacewa. Tashi ka je.
Umma ki haƙuri, hakan ma dai ban lalace ba Umma ki haƙuri.
To je ka.
Tashi lafiya.
Allah ya sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Soyayyata, tunda da yanzu an yi auren nan, mun gode wa Allah babu abin da ya rage. Allah duk gatan da zai mana ya mana. Kawai abin da ya rage ya rage namu mu nema wa kanmu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Haka ne ta tabbata. Amma sukuwa ta ƙare saura zamiya.
Ni da zan yi duk abin da zan yi don in ga mun samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ki kawai nake ji.
Ni ma kai nake ji.
Ni? To ki daina ji na.
Me yasa ba zan ji ka ba?
Saboda ni ba ni da wata matsala, na shirya wa zaman mu.
Ni ma na shirya zaman mu na har abada. Amma sauran abu guda ɗaya.
To, wannan abu guda ɗayan menene?
Wa'annan 'yan matan naka, wa'anda kai mu'amala da su. Duk ka cire su a cikin zuciyarka. Duk abubuwan da aka yi duk ka cire su ya riga ya wuce. Kuma a yanzu nake so ka cire wannan abun a cikin zuciyarka ba wai sai an jima ba.
Kuma su waye 'yan matan nan?
A, ka fi ni sanin su mana.
Ah, kin fi ni sani tun da gashi ke ma kin faɗa ai ke ma kin san su.
Na san daidai daga ciki.
To wace ce guda ɗaya?
Ita ma sunanta na sani, amma ban san ta a fuska ba.
To menene sunanta?
Siyama.
Siyama? Kai da Allah ki bar wannan magana a haɓa tun yaushe na cire ta a cikin rayuwata. Ai ba wannan maganar ma.
Allah ya sa haka ne.
Amin. Yanzu abin da ya rage kima duk wata alaƙa da za ta haɗa ki da na wani namiji ki yanke ta tunda yanzu ke matata ce.
Ba komai.
A'a, wai wa yake ta kiran ki tun ɗazu kin kasa ɗauka?
Wallahi Humaira El Yakubu ce take kira na.
A'a, to yanzu Humaira duk yadda kike da ita har za ta dinga kiran ki a waya kike ɗauka?
Ba na ki ɗauka ba ne. Akwai wata doguwar riga ne take so ta zo ta ansa.
To kuma na duba doguwar rigar ban ganta ba. To shi yasa na rasa ma me zan ce mata, shi yasa ban ɗauka ba.
Bari in shiga cikin ɗaki.
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri ya kasance, doka ta kazance. Sammatsi sai a sanna a tantance.
Ni ba za a yi min goron cika alkawari ba, saboda ban taɓa ɗaukawa ban cika ba. Na taɓa cewa zan zo, ban zo ba.
Tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zauce. Tashin hankali ashe ba a sauya masa zance. Duk daɗin kwatance ba a yi wa marar ido ba.
Yaushe?
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda
Ba na son sharri. Yanzu dai abu wannan maganar zan zo.
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri ya kasance, doka ta kazance. Sammatsi sai a sanna a
Kar fa a zaɓe a banni.
Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci.
Ta. Ka fito ne?
Na fito.
Yau ba za ka fita ba ne?
Zan fita mana. Fitowar ma da nake ne yanzu zan fita.
Amma ya na ganka wani iri.
Ba abin da yake damuna.
To Allah ya sa.
Shikenan. Zan fita sai na dawo.
To shi kenan.
Amana dai
Sai ka da lafiya.
wasu sun makance. Sirri ya kasance, doka ta kazance. Sammatsi sai a sanna a tantance.
Hannatu, kin san damuwarki ita ce abu na farko da yake ɗaga mana hankali. Ba na son ganin ki cikin damuwa. Dan Allah, ba dan ni ba ki cire damuwan nan daga ranki.
Insha Allah zan daina. Yanzu bari na je na dafa mana abinci.
Ba wani abu da nake buƙata. Kawai dai ina so in gaya miki daga yau ne ba za ki sake yin girki a gidan nan ba.
To, saboda me?
Saboda cikinki ba na so ki rinƙa shan wahala da yawa.
To, kai za ka dinga dafa mana?
A'a, ba ni zan dafa ba. Idan muna da buƙatar abinci, za mu tafi restaurant sai mu je mu ci.
To shi kenan, amma ina da damuwa.
Menene damuwarki?
A koda yaushe so nake Siyama ta fahimci mecece rayuwa. Ta fahimci rayuwar da take ba ta da amfani. Amma hakan ya gagara.
No, ki yi haƙuri. Wannan na Allah ne. Idan Allah ya shirye ta babu wani wanda ya isa ya lalata ta. Mu ci gaba da yi mata addu'a insha Allah za ta shiryu.
Aliyu, ka yi min alƙawari ko bayan raina za ka riƙe Siyama da amana.
Hannatu, har yanzu kina so na?
Ka kalli ƙwayan idona.
Ai na ga komai da komai, duk wani saƙo na soyayya da ƙauna na gan shi a cikin idanuwanki.
Aliyu, ka amince za ka iya riƙe min amanar Siyama?
Na amince.
Da dukkan alamu, ina shaƙar numfashina ne na ƙarshe.
Haba Hannatu, me isa kike faɗa irin wannan maganar?
Matsalolin Siyama sun tsaya min a rai, sun hana ni sakat. Ni kaɗai na san me nake ji a raina.
Da Allah ko me za ki ji a ranki, ki cire shi. Ki rinƙa saka Allah subhanahu ta'ala a gaba fiye da matsalolinki. In Allah da damuwa za ta bar cikin zuciyarki. Haba da Allah tiya, ki daina bebi na. Ki ɗan yi murmushi in ji daɗi mana.
Allah Ubangiji ya tona asirin masu lalata Siyama da 'ya'yan mutane.
Ba haka ake ba, idan za ki addu'a cewa ki Allah ya shirya. Idan masu shiryuwa ne, idan kuma ba masu shiryuwa ba ne, Ubangiji ya fi mu sanin yadda zai yi da su. Ki kwantar da hankalinki amma ki saki fuskar ki, kin ji? Ranki ya daina ɓaci. Sai yanzu ba ke kaɗai bace ba, dole sai kin rinka sakin yawwa yawwa.
Amma alaikum salam. Usman.
Kuma
Sannu da zuwa.
Ya gajiya?
Wallahi ba gajiya.
Ba dai fita za ka yi ba.
Wallahi wata 'yar unguwa da zan je nan emergency zan dawo.
Amma dai in ka fita ba za ka daɗe ba ko?
Eh, gaskiya ina tunanin zan daɗe, amma dai lafiya dai?
A lafiya lau, alhamdulillah. Dama issues ne akan wata gona na zo da shi saboda sun kawo wa kamfani talla.
Gona kuma?
Gona.
Ko na suwaye?
Eh, gonar da ta marayu ce.
A ina take?
Eh, a nan gaye ne.
Nan gaya?
Gonar take.
To sun mata kuɗi?
A'a, ba su yi mata kuɗi ba, amma sun tabbatar min da cewa gonar babba ce. Kuma hasali ma suna noma gyaɗa a gonar. Kaga tunda muna producing ɗin man ƙuli, to ina sa ran kaga gonar za ta yi mana amfani sosai idan muka mallake ta.
Exactly. Kana ji na? Wannan maganar zan yi magana da manaja zuwa gobe. Za mu tattauna in gaya za mu yi. In ya so duk yanda ake ciki zan sanar da kai zuwa gobe.
Okay, no problem. Ba wani abu.
Yanzu bari in je unguwan nan.
Okay.
Amma kar ka sa komai a ranka, insha Allah babu abin da zai gagara.
A ba matsala, ba matsala, insha Allah.
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce. Tarko.
Hannatu, wai ni har yanzu baki fahimci komai game da Siyama ba?
Komai kamar me?
Game da halaka tsakaninsa da mijinki mana.
Na gaya miki akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninta da mijina.
Na ga alama dai ba kya sa ido yadda ya kamata tsakanin ƙanwarki da mijinki.
Aisha, ni in tambaye ki mana.
Allah ya sa na sani.
Ko dai akwai wani laifi da mijina ya miki ne kike ƙoƙarin jefan shi da sharri? A ko da yaushe ƙoƙari kike lalle sai kin kama mijina da laifi.
Mijinki bai min laifin komai ba. Kuma ba wai so nake wai lalle lalle sai na kama mijinki da laifi ba.
Me kike nufi?
Kawai so nake in ga na fidda jaki daga cikin duma. Hanan, ranar yaushe kika je unguwa?
Shekaran jiya.
Na zo gidan nan kuma na ga mijinki da shi da ƙanwarki sun fito daga cikin uwar ɗaka. Amma rana dubu ta ɓarawa rana ɗaya ta mai kaya.
Kin ga, ki faɗi magana tare da hujja, shine ni zan yadda da ke.
Kar a ce fa Hasina ba ta gidan nan. Hasina! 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 Ni Hasina za ta ci amana? Ni za ta yaudara? Ni za ta ha'inta? Hasina! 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 Hasina!
Bacci nake ji wallahi kana zuwa.
Ke da waye a cikin ɗakin nan?
Ban gane ni da waye ba, me kake nufi?
Kinga, ki ban amsa, ke da waye.
Tambaya ce ban gane ba. Lukman, me kake nufi?
Shikenan, ba ma ki gane abin da nake nufi ba. To yanzu za ki ga abin da nake nufi. Matsa a hanya in shiga ɗakin nan.
Ba za ka shiga ba.
Okay. Dama har akwai gun da aka yi min iyaka a cikin gidan nan zan shiga?
Babu, amma sai ka gaya min dalilin shigarka.
Ko ma me dalili na, idan na shiga za ki gani, ba na hanya na wuce.
Ka yi haƙuri, amma ba zan matsa ba.
Idan har kina da gaskiya, in kuma ba wani abu kika ɓoye ba, to ki matsa mu wuce.
Wannan gayan yana da hankali kuwa? Yana zargin na kawo wani kenan? Ko me yake nufi? Lukman, me kake nufi?
Bana nufin ki da komai.
Duk abin da ka faɗa da gaske kake har cikin zuciyarka, saboda ban ga alamar wasa ba.
Duk abin da na gaya miki, na ce in na shigo za ki gani kuma za ki ji, kuma gashi na shigo kin gani kuma kin ji.
Na ji kuma na gani. Kana zargina ina cin amanan ka kenan.
Haka kika fahimta?
Haka ne mana. Yanzu har mun kai lokacin da za ka fara zargina ina cin amanar ka ina kawo namiji?
Ni fa Hasina, ni fa ban ce haka ba, sai dai in ke kika ce.
Ko baka ce min ba, a yanda ka zo min haka kake nufi.
Hasina.
Ina jin ka.
Kada ki yi abin da zai kawo matsala a zaman mu da ki.
Idan ban kawo ba, ai kai gashi ka kawo.
Ni dai ban kawo matsalar ba, sai dai in tunaninki ne ya baki haka.
Amma ka bani mamaki Lukman, ba kai min adalci ba.
Hasina, ki bar wannan maganar.
Sai da ka so min zuciya, sannan zaka ce in batta?
Yinta ne ba shi da amfani, shi yasa na ce a bar maganar.
Tun da ka yi min mummunan zato, dole zaka ce a batta.
Ni fa ban miki mummunan zato ba.
Wallahi ka bani mamaki, ban yi zaton haka ba da gaggawa.
Dama na san ba za ki zaton hakan da gaggawa ba, amma tun da yanzu komai ya faru sai ki share kawai.
Ta ya kake ganin zan iya share wannan mummunan zargin da kake min? Haba Lukman.
Hasina, ni dai na gama magana.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Lukman.
Ina jin ki Hasina.
Wai dan Allah dan Annabi, wa ya ce maka na kawo ni?
Ni fa ba wanda ya gaya min fa.
Kai a karan kanka, ka zaɓi irin wannan mummunan zargin a tsakanina da kai?
Kinga, ni fa ba zargi nake yi ba. Na yi abin da zuciyata da hankalina za su kwanta ne ba.
A ganina ya yi wuri a ce mun fara samun matsala ni da kai.
Ni ban zaɓi haka ba. Sai dai in ke ce kika ɗauki abin nan a matsala ya zama matsala, amma ni ban ɗauke shi a haka ba.
So kake ma ka nuna ma ba kaman baka min komai ba? Yanzu idan mutane suka ji, wallahi dariya za su yi mana Lukman. Yaushe aka yi abu?
Kinga, da Allah mu ba wannan maganar da Allah. Komai ya wuce. Yanzu zan je ofis, da Allah kafin in dawo da Allah ki dafa abincin nan da wuri.
Insha Allah.
Shikin.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Diya? Aisha ta yi min waya ta kawo kaya. Ina so gobe na je na zazzaɓo.
Ok, ke ma fa na tuna gwanar iya zaɓe ce kamar ni ko?
Ka ji ka, ai ni idan ina wajen sai dai kai kan kawai ka koma gefe ka yi shiru.
Butulci yau zaki mini? Kin manta duk irin kayan da nake zaɓo miki yanzu wannan kyan da kika yi ba kayan da na zaɓo miki ba ne ba?
Butulci kuma, to shikenan tun da haka ka ce, tashi mu je wajen telo ka zaɓan min style.
Ina ba da ni ba, wata rana ki daɗe mini butulci irin wannan ko?
Haka dai ka ce.
Yaushe zaki kai ɗinkin ne, diya?
Eh, ina ganin gobe.
Amma dai ke zaki je ba ni zan kai ki ba ko?
Eh, wannan karan ni zan je da kaina.
Ni bari in tashi in fita. Zan je akwai wanda suke jira.
To idan dai haka ne bari kawai in ɗauko mayafi na mana sai mu tafi tare.
To ba matsala sai in sauƙi.
Ni Lukman zai ma haka.
Azumi.
Na'am, inna kin fito?
Eh. Yawwa. Azumi.
Na'am inna.
Ba dai zan gaji ba azumi. Ungo, ungo mana. Azumi na.
Inna?
Ba dai zan gaji da gaya miki magana ba. Nasiha ce nake miki, Azumi.
Inna ke dai ba kya rasa abin cewa, me kuma na yi?
Ni ba cewa na kin yi laifi ba. Ban ce kin mun wani abu, amma ni na san halinki. Kullum ba ki rabo da yin abun da za a ce Azumi ta yi. Shi ne kawai nasiha ta aka ki daina.
Haba inna, wannan karan fa ni aka yi wa, amma kuma ke cewa haka?
Na yadda wannan karan ke aka yi wa. Me aka yi miki?
Yanzu abin da Lukman ya min ya min adalci kenan. Ya sa min sansa a zuciyata, ya yaudare ni, ya tafi ya bar ni ba tare da na san mene masa ba.
Azumi, ai ba zai tafi haka kawai baki ba. Dole akwai abun da kika yi mishi. In baki laifin komai ba, yaya zai gudu ya baki? Eh?
Ni inna ba abin da na yi masa, kawai yaudara ce, kuma wallahi sai ya san ya yaudare ni.
Kai, Azumi, bari, bari Azumi, bari ina gaya maki, bari, ki daina cewa sai ya sani, me zai sani? Haba Azumi, dan Allah, dan Annabi ki yi haƙuri.
Kaji shi kenan.
Azumi, a nan za ki banni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Azumi, au, saboda na faɗa mata gaskiya, shine ya zama ni za ta banni a nan gurin.
Ki haƙuri, ga nan 10 minutes zaki bani da Allah. Wow. Beautiful baby. Kin ga yadda kika yi masifar kyau kuwa matata?
Har na kai ka?
A ai idan ana maganar kyau da an kalle ki fulana an tashi.
Ai da gudunmuwarka kowane irin kyau da na yi.
Da kin ga yadda ke zaki mamaki, kin san da a ce ba ni da wani main uzuri da zama zan yi in ta kallon kyakkyawan matan nan ta. Amma duk da haka tsayan ɗan yi snapping ɗinki. Wow, beautiful. Kin ga ki kuwa?
Mu gani? Ya yi kyau. Na gode.
Kamar ke kika haɗa kanki ba.
Ka kula min da kanka. Saboda gabana faɗuwa yake.
Me haka? Ki rinka addu'a idan kin ji waɗuwar gaba, ki rinka korar shedanin da yake sa miki waswasi. Ke kaɗai ce a zuciyata.
Okay, baby.
Mu je to.
Da kuma na fuskanci fa kwana biyu akwai wata damuwa da take tattare da kai. Me yake damunka?
Usman, bana jin daɗi ne.
Me ya dame ka?
Usman, kaina ne ke ɗan ciwo.
Wanda yake son ɓoye damuwarsa, dama yakan fakewa da irin wannan don ya ɓoye wanda yake tare da shi damuwarsa. Amma na san abin da ka faɗa ba shi ne gaskiyar abin da yake damunka ba.
Usman, me yasa kake faɗar haka? Zan maka ƙarya ne?
Ban ce ka mun ƙarya ba. Kada ka manta duk wani faɗi tashi tare da kai muka yi shi. Ya kamata ka san haka.
Haka ne.
Ko za ka ɓoye wani damuwarka, ni bai kamata ka ɓoye mun ba.
Kaga, Usman, na gaya maka ainihin abin da yake damuna.
Da kuma damuwarka kwata-kwata ba ta yi kama da abin da ka faɗa ba. Amma idan ta yi wari, maji.
Babu abin da zaka ji kaga Usman. Ban maganar nan kawai.
Wai ƙarfe nawa zaki dawo daga asibitin nan?
Ka san yanayin asibiti, idan har na je na tadda layi da yawa zan jira.
Ok.
Wani abu ne?
A no, ba komai.
Amma kai ƙarfe nawa za ka dawo?
Gaskiya ni dai ba zan wuce 2 ba. Idan na yi sallah zan fito daga ofis, idan na fito daga ofis zan wuce gida ne. Saboda ina so mu je restaurant mu ci abinci a can.
Ok, to ba matsala, sai ka dawo.
To, baby love. A kula mun da baby na babyn baby.
Yawwa. Azumi.
Na'am, inna zaki tashi ne? Bari in kama ki.
To, kai ni daki.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Siyama.
Na'am, sannu.
Gidan ki na zuwa.
Ok, to ina zuwa, bari in ɗan kai inna ɗaki ko?
Wace ce?
Sannu, ina yini?
Lafiya lau. Madalla. Yawwa.
Hankali.
Yawwa.
Gaba gaba gaba. Matso gaba, matso gaba.
To.
Sannan To, wuri na kuma.
Wurin ki na zo.
Allah ya sa dai lafiya.
Na san zaki mamaki dama, tunda wannan shine karo na na farko da kika gani a gidanku.
Liliya?
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina.
Kamfanin RRO Multimedia Nigeria Limited sun shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shirinsu a shekarar 2024 da muke ciki.
Ashe ke ƙaramar kilaki ce.
Ƙarya ne wallahi.
Allah ɗan dakata.
Yau a nan zan baje kolin tashanci na kuma a kanki.
Ta kasa cacar kuma ta laye layar domin kuwa ta lissafa cewar tabbas ƙawayenta ne suke mata bita da kulli domin ganin sun karɓe mata miji, sai dai kash shi kuma lissafin da ake bai san inda gizo yake sakar ba, domin ko wainar ana toya ta ne akan dinda ba a nan ya dace ba. Mahadi!
Dakata, dakata, dakata. Ke yanzu ashe rashin kunya taki hata kai ki ɗau mijina ka faɗa da ka faɗa ki fita da shi wakin kai shi asibiti yana ina?
Ke da Allah can rufe mutane baki. Sakar ya kila ki kawai.
Na rantse miki da girman Allah na ɗauko ruwan dafa kaina. Wallahi tallahi na tsinduma hannuna a cikin ruwan da yake shirin ɗaye min fatar hannu.
Yau ko ni ko 'yan ta'addan nan, dama ai haka aikin soja ya gada.
Ta kasa ta tsare ta jira kuma tana so ta kai gaci domin ta ga a ina gizo yake sakar. Lissafin da ta buga ya zo mata daidai da abin da take da buƙata, domin ka kawayen nata sun fada tarkonta, sai dai kash ashe shi ma cacarsa daban ce, domin ka nasa lissafin shi ma daban ne, domin ya kasa a inda ake cewa ina ruwan biri da gada, haka zalika gadan ma ina ruwanta da birin. Mahadi!
Ga kinan babban kilaki mai lasisi, ki faɗa min abin da nake yi wanda ke ba kya aikatawa.
Kai kajin tasha, ku tashi ku bar min gida, dan ni na gama da ku sai dai gargaɗi da kakkausar murya. Wallahi sahura ki sake ni. Idan ba haka ba, na rantse da Allah idan na kubce sai kin yaba wa aya za
Kina tunanin da sake ki ne balle har ki samu damar mai da martani? Ai yau ko ni ko ke a gidan nan.
Ai san ban tsammata ka daga gare ki ba.
Banza wazara wazara shinkafar bakin titi.
Ba matsala, ka kwantar da hankalinka, na gama da wannan yaƙin, saura na gaba.
Wallahi ba zan yadda ba, ba zan yadda ba wallahi. Wallahi ba zan yadda ba. A kai ni gidan iyayensa sai na daure shi ya fito min da kuɗi na.
In dai da gaske ne Mahadi ya yafe mu, gaskiya Mahadi ya zalunce mu.
Ya ishe ki baka aina'u, wallahi idan kika ci gaba sai na ga uban da ya tsaya miki a garin nan.
Kika ce ba kya ji.
Ke! Ke! Sake ta! Labari da kuma tsarawa Mubarak Idris Dakta. Mashirin shirin Muhammad Usman, wanda ya ba da umarni Ashir Small. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Mahadi TV, zai fara zo muku a sabo shekarar 2025. Mahadi! Wannan shirin zai fara zo muku ne a gidajen talabijin kamar haka: Tauraruwa TV, Hijira TV da kuma Majigin TCTV. Mahadi!
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani.